Yahiqqa alqawlu alal kafirin ko litunzira man kana hayyan. Alhayyu a nan hayyul qalbi, ba hayyun nafas ba, rayayye mai numfashi, an rayayye mai rayayye zuciya. Da ita zuciya ita ce in ta rayu da imani to jiki ma ya rayu, in ta mutu da kafirci jiki ma ya mutu. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun, ba wai zuciyar kaɗai ba, qalbun hayyun kenan. Dole ka kaddara hayyun, domin ba dukkan wanda yake lahu qalbun ba ne yake wa'azantuwa da alqur'ani, sai wanda yake da qalbun hayyun. Da haka hayyun din da ke cikin suratu Yasin sai ka hada shi da qalbun din da ke cikin suratu Qaf, sai ka samu qalbun hayyun. A waje ɗaya sai ka samu qalbun mayyit. Qalbun hayy shi yake fa'idantuwa da alqur'ani, qalbun mayyit wanda ke baya amfanuwa da alqur'ani mai girma. Ina fata an fahimta. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala yana fitar da rayayye daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin rayayye. Wannan akwai kudura, akwai iko, akwai bunƙasar mulki. Sannan sai ya ce mai wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, kana arzuta wanda kaso ba tare da lissafi ba, ba tare da ku tambayo dan gidan wane ne ba, a wani gari ya taso ba, wace makaranta yayi ba. Sai ga mutum da ilimin sa baya da kokobo, sannan kuma ga wani wanda ke baya da ilimi bai ma iya lissafi ba kuma yana da kuɗi, har ma bai san lissafin kuɗin sa ba sai ya ɗauko wani ya biya shi masa lissafin kuɗin sa. Kasa akwai hikimar Allah cikin wannan. Inda wayo ne da dukkan wani professor a jami'a wadatacce ne, da dukkan wani PhD ko master's degree da wadatacce ne, amma sai kasance ga wani can yana tafiya, wato da ka gan shi kaga gidaje amma yana da kuɗi, wancan kuma gashi nan da wayansa da katuwar takardar shaida kuma bai da kokobo, yana gidan haya. Tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab kenan. Arzikin a hannun Allah yake, ba wai a hannun mutane yake ba. Kasafin na Ubangiji subhanahu wataala ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Abinda wannan aya take surantawa bunƙasar mulkin Ubangiji. Malaman tafsiri da dama sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin saukarta da yi wa manzan Allah bisharan cewa mulkin Rumawa da mulkin Farisawa duk zai dawo hannun al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzan Allah an turo shi a daidai lokacin da idan an ce mutane aka yi shiru ana nufin mutanen Farisa da Rum. Manzan Allah da kansa ma haka yake faɗa, ya ce idan na ce mutane akwai mutane ba Farisa ba ba Rumawa ba, ma'ana su ne wanda suke da hadara, suke da civilization, suke da ƙasaitaccen mulkin da an ji su mahudan rana da mafaɗarta. Sun fi Larabawa ci gaba a wancan lokaci. Amma da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suka yi riko da Alqur'ani, sai Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka su sakamakon riko da Alqur'ani, ya kuma ƙwace dama matsayi na super power da daular Rumawa take da shi da wanda Daular Farisa take da shi, aka biya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, bisa ga wannan ka'idar, bisa ga ka'idar wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi tadalahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika, zuwa ƙarshen aya. Ma'ana bisa ga wannan ka'ida sai Allah ya ƙwace mulkin daga hannun waɗancan ya ba wannan. Tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda kaga dama. Aka darajin duriyar daular Romawa, aka darajin duriyar daular Farisawa, Larabawa da ake ganin gidadawa masu kiwon tumaki, masu kiwon raƙuma, ba su da komai, wanda suke cikin desert, cikin sahara. Ashe bin Allah shike tabbatarwa da al'umma ci gaba, game da kafirce masa kuma shike jawo al'umma koma baya a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Shi yasa Umar dan Khattab ke cewa innana qaumun kunna azilla fa'azzana Allah bi hadha ad-din famahama ibtaghayna al-izzata bighairihi azallana Allah. Mu al'umma ne da da muke kaskantattu, sakamakon rikon mu da wannan addini sai Allah ya ɗaukaka mu ya bunƙasa mu. To idan muka nemi ɗaukaka ta wani abin daban ba addini ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Kar ka rudu da dukkan wata ɗaukaka da zaka gani a hannun wani wanda baya bin Allah, ga hannun wani wanda baya wato ainihin bai kadaita Allah ba, bai ma yi imani da shi ba. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan ne dan jarrabarsa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ta lala mai kamar sake ce, abin ba mai dorewa ba ne ba, wato ba girin girin ba ta yi mai, wai da kura ta saci kalangu ko ta ce ba girin girin ba ta yi mai, ba wai a ji kacau kacau ba, idan an huda a ga da mai a ciki ko kitse, shine magana. Dorewar civilization din, dorewar ci gaban shine abin da ake fata. A'a, a samu ci gaba da haɓakan arziki da cikakken security a ƙasa da cikakken zaman lafiya, ba mai adawa da kowa, wannan sai in an bi Allah. Amma in ba haka ba, duk ci gaban da America suka yi, duk ci gaban da Turawan yammacin duniya suka yi, ba su da kwanciyar hankali, ba su da security, ba su da tsaro, ba su da zaman lafiya.
Ina fata an fahimta. Sai an bi Allah ne ake samun natsuwar zuciya da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ko da arzikin ya zanto takaitacce. Sai Ubangiji ta'ala ya yalwata muku ya sa albarka a ciki, amma in ba a bi shi ba sai ya zanto da yawa kuma babu albarka. Ina fata an fahimta. Gashi mai yawa amma babu albarka. Dan haka dai Ubangiji ta'ala shine yarzuqu man yasha, mai arzuta wanda ya so bi gairi hisab. Malikal mulki tutul mulka man tasha. Sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin ƙwace mulkin da ke hannun Rumawa da Farisawa, wato zuwa ga maida shiga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa bayan shudewarsa, ta yadda aka buɗe daular Farisawa da kuma daular Rumawa a lokacin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A taƙaice dai koda wannan ya zama sababin saukar ayar, baya nuna takaituwar abin da ayar ke nunawa kan wancan labarin. Wancan labarin ɗaya ne daga cikin dubban al'amurra, miliyoyin al'amurra da Allah ke zartar da su a kowane lokaci, a kowane zamani. Shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so, ya arzuta wanda ya so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Shi ke shigar da rana cikin dare, ya shigar da rana cikin dare ko dare cikin rana, ya fitar da matacce daga rayayye, rayayye daga cikin matacce. Duk shi ke yin wannan ikon shi kadai subhanahu wataala. Mai yin wannan shi kadai cancanta a yi masa bauta. Wanda baya da ikon yin wannan bai cancanta a yi masa bauta ba. Baya da ikon cewa shi ma bawa ne, umarninsa ake yi. Ya iya samun ɗaukaka a cikin mutane, amma zai samu ɗaukakan ne gwargwadon yadda ya fi mutane yarda da wannan, yaddarsa da wannan a magance, a aikace, bayan ya yarda da shi a cikin zuciya, shine abin da zai sama masa ɗaukaka a wajen Allah, shine abin da zai sama masa daraja a wajen Ubangiji. Amma kar a ɗauka ga wani mutum cikin mutane, ko saboda iliminsa, ko saboda yawan shekarunsa ya fi sauran falala, ko saboda babban rigarsa, ko saboda yawan rawaninsa, ko saboda doguwar sandarsa ya fi sauran falala, ya fi sauran daraja da menene. Ana fin mutane da daraja da ɗaukaka ne idan an samu takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shi fi ku daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Yadda da wannan shine kadaita Allah, kuma shine tauhidi. Tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Lafazin Allahumma, malamai sun tattauna a kansa, menene asalin Allahumma? Waɗansu suka ce asalin sa ya Allahu ne, wato akwai ya ta annida, sannan Allah lafazul jalala. Yayin da aka goge ya unnida, a madadinta sai aka kawo mimun din mai shadda a ƙarshe. Shi yasa ba shi halatta ka haɗa su da juna, ko dai ka ce ya Allah, ka tabbatar da ya ka goge mimun, ko kuma ka ce Allahumma, ka tabbatar da me mim, ka goge ya unnida, domin la yujma'u bainal badali wal mubdali minhu. Abu da madadin sa ba a hada su wuri guda, ko dai kai wancan ko kai wancan. Ina fata an fahimta. Idan kaga an hada su a wuri guda, to sai dai a cikin abin da ake kira darura shi'riyya, kamar yadda wani sai ce inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Kaga wannan darura ce shi'riyya, ba a kafa hujjar shi a larabci. Yace yallahumma a madadin Allahumma kadai ba tare da ya kawo ya unnidai ba. Lafazin biyadika alkhair, a hannunka alkhairi yake. To sharrifa a hannun wake? Mun san cewa yana daga cikin rukunan imani al-imanu bil qadari khairihi wa sharri. Dole mutum ya imani da kaddara ta alkhairi da kaddara ta sharri. Ma'ana idan abu ya faru na alkhairi daga wajen Ubangiji ne, idan ma abu ya samu kuma kishiyar haka daga wajen Ubangiji subhanahu wataala ne. To me yasa aka faɗi alkhairi ba ambaci sharri ba? Malamai suna yin magana doguwa, amma takaitaccen abin da ya kamata mu fahimta a ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi shine ana jingina ma Allah alkhairi, amma a ƙi jingina masa sharri don yin ladabi gare shi subhanahu wataala. Jingina masa alkhairi ladabi ne, a ɓoye sharri ba tare da an jingina masa ba ladabi ne, domin tsarkakuwarsa da bunƙasan mulkinsa bai cancanta ba a jingina masa sharri. Amma to dan me ba za a jingina masa ba bayan shi ya halicce shi? To shine aka ce babu wani abin da yake cikin halittan Allah sharri ne tsantsa. Ina fata an fahimta. Ya iya wa sharri ta wani ɓangare, amma kuma alkhairi ta wani ɓangare. Yanzu mutum yana tafiya mota ta kaɗe shi, shi wannan wanda mota ta kaɗe, kaɗe wadda mota ta yi masa, wa ya kaddara shi? Idan ka tambaye shi alkhairi ne same ka ko sharri, zai ce me? Sharri. To kaga Allah ya kaddara sharri kenan. Sai mu ce game da shi wanda mota ta kaɗe, game da shi wanda aka sace wa takalmi a masallaci, game da shi wanda aka sace wa mota ko aka sace wa mashin, game da wanda aka yi gobara a gidansa, faruwar waɗannan ababai menene? Sharri ne. Amma Ubangiji mai yiwa ya kaddara masa wannan dan yayi haƙuri ya bashi ladan masu haƙuri. Ta fuskar Allah abin menene? Alkhairi ne. Amma ta fuskar wanda abin ya shafa sharri ne shi.
Duk da haka shi ma in ya nutsa ya ga cewa kila an yi wannan dan akan kare mun zunubi na, kila an yi wannan dan a ɗaukaka darajata, kila an yi wannan dan kaza dan kaza dan kaza, sai ya ga cewa samuwar wannan abu bai kamata ya sa ni jin haushi da bakin ciki ba, dan kila Allah ya musanya mun ne da kaza. A madadin mota sai aka musanya mun da wani bene a cikin aljanna, sai na rasa motar na yi haƙuri sai in samu benen a gidan aljanna. To amma idan ka rasa motar kuma sai kai raki baka yi haƙuri ba, ita motar bata zo ba kuma aljannan bata samu ba, kaga ya zama dan haka dai a cikin abin da Allah yake halittawa babu abin da yake a ce sharri ne tsantsa. Cikin ayyukan Allah babu sharri tsantsa. Ina fata an fahimta. Ko da Iblis wanda yake kaga sharri ne, amma ta wani ɓangare yakan zama alkhairi ga wanda ya mujahada din, yayi ja'in ja tsakanin shi da shedan, yafi ƙarfin shedan, shedan bai shiga galaba a kansa ba. Ina fata an fahimta. Domin idan kaga shedan ya zo ya damu da kai har yana jefa maka wasu wasi, ma'ana kana kusa da masallaci, kana kusa da inda ake cewa qala Allahu qala Rasulullahi. Mutumin da yake gidan barasa, mutumin da yake gidan mata, a ce yake kwada, a ce yake yini, a ce yake karta, a ce yake ludo da dara, ba ruwan shedan da shi, wani wasu wasi zai jefa masa. Shi yasa Yahudawa suka ce wai ba sa wasu wasi, dan me mummune suke wasu wasi mu ba ma yi? Abdullahi dan Abbas ce yo ina ruwan barawo da gidan da babu komai. Kango ne babu komai a ciki, barawo sai je ya sata, me zai sata? Inda yake da gwalagwalai da diamond da menene nan ne barawo yake zuwa. To haka wanda yake da imani da alamar takawa, wanda take da imani da alamar takawa, shi shedan ke ƙoƙarin ya ja, shi kuma yana ƙoƙarin ya faɗa da shedan. Wannan abin da shedan yayi ƙoƙarin sallada kansa akan ka, ko shakka babu sharri ne. Mujahadar da zaka yi kuma ko shakka babu alkhairi ne idan ka ci nasara akan shedan. Da haka shi sa aka ce biye dukal khairu, ba a ce ba wa sharru, domin wa sharru laysa ilayhi, ba a jingina masa sharri subhanahu wa ta'ala, domin babu wani abu cikin ayyukansa wanda sharri ne tsantsa. Ko da an samu akwai sharri ta wani ɓangaren, in an juya ta wani ɓangaren za a ga ko wani ɓangaren alkhairi, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shi ko bai sani ba. Shine hikimar biye dukal khair innaka ala kulli shay'in qadir, ma'ana zuwa kuma ƙarshen abin da muka karanta. Sai kuma Allah ya ce
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ubangiji ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mummune su yarda su riki kafirai a matsayin auliya, masoya, abokanan sirrinsu, waɗanda suke nuna ƙaunarsu a fai da ɓoye, a zuci da kan harshe, min dunal mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu mummune. Wannan bai halatta mummune su riki kafirai suna son su su ƙyale ƴan uwansu mummune. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka cikin mummune din, falaysa min Allah fi shay, to shi ba kowa ba ne a wajen Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce Ubangiji ya barranta ga barinsa, wato babu shi ba addinin musulunci. Wanda duk a zuciyarsa ya ga yana son kafiri sama da mummuni, to ya tabbatar hakan da yayi ya riga ya fitar da shi wajen musulunci. Shine ma'anar falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai in za ku yi hakan ne a matsayin taqiyya, wato dan ƙoƙarin kare kanku da tsare kanku daga wani sharri da kuke da rinjayen zaton zai same ku daga kafiran in ba ku dan nuna musu soyayyar zahiri ba. To sai ku nuna soyayyar zahiri a zuci ba ku tare da su dan gujewa wannan sharrin nasu. Abdullahi da Abbas ce naha Allah subhanahu almu'minina an yulatifu al-kuffar. Allah madaukakin sarki ƙarƙashin wannan aya ya hana mummunai su ce za su tausasa wa kafirai, aw yattakhizuhum walidatan min dunil mu'minin, ko su riƙe su abokanan sirrin su su ƙyale mummunai. Illa an yakuna al-kuffaru alaihim zahiriyan, sai dai fa in kafiran sun ci nasara ne akan mummunai, fa yuzhiruna lahum al-lutfa, sai mummunan su dan nuna musu tausasawa ta zahiri kadai, wa yukhalifuhum fid din, amma a zuci ba sa tare da su, kuma a addini ba sa tare da su. Wa zalika fi qawlihi illa an tattaqu minhum tuqa, wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in za ku yi hakan a matsayin taqiyya. Lafazin tuqa daga waƙa yaqi wiqaya ne, asalin sa wuqaya, kamar yadda Tukhama, haka wuqaya, sai aka yi ibdalin.